Da musulunci, mu yi riko da musulunci, mu yi riko da igiya take mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. Mu sani diga-digan nan namu, kafafun nan namu a wuta, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye, idan suka shiga wuta ba su da ƙarfin da za su iya jurewa su tsaya a cikin wutan jahannama. Babu wani cikin wanda kafan shi ke da ƙarfin jurewa ya tsaya a wutan jahannama. Sa'an nan jikunan mu suma ba su da ƙarfin jure mu wannan wuta na jahannama. Sa'an nan mu sani Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da mu gaba gare shi. Idan ya tsaye da mu gaba gare shi, sa'an nan Allah subhanahu wata'ala zai mana hisabi. Idan ya mana hisabi, aka zai mana hisabi akan me? Akan ayyukanmu da muka yi daidai da kuma sakaci da muka yi. Akan sakaci da muka yi, za mu yi nadama akan wa'innan sakaci. Abubuwa da muka yi na sakaci, kowa sai ya yi nadama akan sakaci da ya yi. Abin da ya kamata mu dinga sanyawa a gaba kenan. Da a ce idan an mutu kawai kowa ya tafi, to da shi kenan, da mutuwa ta zama hutu, kowa da ya mutu sai a ce ya huta. Amma matsalar shine mene? Idan muka mutu za a tada mu, aka tada mu kuma za a yi hisabi. Kamar maganar Bilal, Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi, yake cewa: "Law annana idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in." Da a ce idan muka mutu za a ƙyale mu, da shi kenan. Da a ce kowa idan ya mutu za a ƙyale, da mu ma mu tara mutane muka karɓa waya, mun san ka mutu shikenan, ka ci me? Ka ci bulus. Da a ce idan muka mutu za a ƙyale mu, da mu je mu kwance wayan transformer, mu je mu saida. Saboda menene? Mutum na gani idan ya ci kawai ya me? Ya ci bulus. Da a ce idan muka mutu za a ƙyale mu, sai a ba mu shugabanci, haka nan mutum sai ya ba miliyoyi, haka ne abin da ya ga dama. Idan ya mutu to yana gani ya ci bulus shikenan. Amma matsalar shine menene? Idan muka mutu za a tada mu. Idan kuma aka tada mu din, za a tambaye mu game da dukkan wani abu. Dan da haka sai an tambaye mutum dukkan wani abu, sai an tambaye mutum. Yan uwa musulmi, wannan matsaloli wanda yake na arewacin Najeriya wanda muke fama da shi, wanda yake matsaloli masu yawa, adadi mai yawa. Daga ciki, kamar yadda muka ambata a satin da ya gabata, Juma'a da ta gabata, akwai jahilci wanda yake babban matsala ce. Sa'an nan akwai talauci wanda yake babban matsala ne. Talaucin kuma kullum ƙara ƙaruwa yake, ana ta ƙara jefa mutane ciki. Akwai talauci wanda yake artificial, akwai talauci kuma wanda yake natural. Duka akwai su a cikin arewacin Najeriya. Artificial talauci shine wanda yake menene? Kirkiran shi aka yi, aka kagaban mutane. Wannan shine kuma a wannan lokacin wanda yake galibi irin talaucin da ake ciki, wanda yake artificial poverty ne, artificial poverty. Akwai wanda yake natural poverty, wannan wanda yake menene? Eh, dama gashi nan. Allah subhanahu wataala ya mana dacewa. To wannan na daga cikin matsaloli. Sa'an nan akwai batala, rashin aikin yi, unemployment, wanda yake yana da yawa, babu ayyukan yi. Masu ayyukan ma suna rasa ayyukan yi saboda yanayi da ake ciki. Sa'an nan akwai daga cikin wa'innan matsaloli, akwai kuma yaduwan ɓanna. Kaji an kashe wani, an yi kaza, an ji an yi zina, an yi kaza, an aikata kaza, an aikata kaza, abubuwa da dama. Kullum idan ka buɗe gida kafafen yaɗa labarai zaka dinga ji. Yan uwa musulmi, abin da ya tattara wannan da ya jawo wa'innan abubuwan, wanda yake babban lema da take ba wa'innan abubuwan inuwa, sai ta ƙara yaɗuwa, suke jin daɗi, suna ƙara bunƙasa, shine mummunan shugabanci a arewacin Najeriya. Menene shugabanci da muke cewa tana da muni a arewacin Najeriya? Muna nufin shugabanci na shugaban ƙasa, muna nufin shugabanci na gwamnoni, muna nufin shugabanci na kansiloli, ko muna nufin wani shugabanci ne? Galibi idan muka ce shugabanci, wani lokaci muna kallon koli-koli, amma sai mu ƙyale me? Sai mu ƙyale grassroots din, wanda ke kuma matsalolin galibi za ga cewa menene? Suna da alaka da grassroots, wanda yake wa'annan su suka fi kusa da mu. Yanzu idan shugaban ƙasa na Najeriya zai aikata wani abu, dimokuraɗiyya ake yi. Abin da yake a dimokuraɗiyya, akwai abin da ake ce ma separation of power. Kada mutum, domin kada shugaba ya tattare ya je ta yin abin da ya ga dama. Don da haka sai aka raba, shine ma'ana power din. A Najeriya, irin system din da muke da shi, za ga akwai executive, akwai mai legislative, akwai kuma judiciary. Wa'innan ɓangarorin guda uku duka kowanne yana da power ne ya taka ma wani burki. To amma a ƙasar nan za ga abubuwan da ake, wa'innan ɓangarorin ina suke? Ina suke? Muna da legislative, Muna da judiciary, muna da kuma menene ga executive din. In ka ce shugaban kasa shine yake da executive power, to ina legislative din? Idan ya ce zai ƙara kuɗin mai, 'yan majalisa suna da ikon su ce bai su yadda ya ƙara ba, ba su yadda ya ƙara ba. Kaga idan za a yi zagin, idan za a yi addu'a haka nan, a haɗa da wa'innan 'yan majalisoshin. Wani ɗan majalisa ne kake ji yana fitowa yana cewa a'a, ba a yadda a ƙara ba? Ɗan faɗan da ake a majalisa a baya ma yanzu ba a yi. Ka taɓa tambayan kanka ka ce me yasa aka daina faɗa a majalisa? Ai da can za ga ana faɗa, a ɗau kujera a kwaɗa ma wani, wani ma ya je ya girgiza abin nan ya lalata ko wani ɗan Tudun Wada da aka yi, Tudun Wada suka dinga alfahari da shi, ya girgiza menene gate ya ɓallata, ai kaza, duk ana yin wa'annan abubuwa saboda menene? Kare wasu abubuwa an zo da shi. Amma yanzu ana jin magana da ɗan PDP, da ɗan APC, da ɗan APGA, da ɗan jam'iyya mai alade, da jam'iyya mai kunama, duka an haɗe. Ta yaya? Menene dalilin da yasa suka haɗe? Ya kamata mu tambaye kawukanmu, me zai sa idan shugaban kasa zai abu haka nan, zai abu kawai kai tsaye, kaga ya aikata abu, sai ga yaya, ina majalisar su? Amma kuma kullum za ga menene, za ga kai kana can kana kallon laifin wa'innan, su kuma haka nan, me za mu yi haka nan ɗaukar mataki a kansu? Dan da to ya kamata mu gane ina ne matsalolin suke. Wannan kuma shine abin da ya kamata mu dinga wayan makawukan mu da kai akai. Matsalolin haka nan ba wai matsala bace wanda ke ta ɓangare ɗaya, matsalolin tana da yawa. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana dacewa. Yan uwa musulmi, abin da yake musulunci ya shimfiɗa na abin da ya shafi shugabanci wanda yake mai kyau a shari'a ta musulunci, dan da musulunci ya shimfiɗa shi ne wasu ginshiƙai. Ginshiƙan shugabanci mai kyau, na farko ana buƙatar amana, a samu amana. Ko kansila aka baka, ba wai sai shugaban ƙasa haka nan ko minista ko wani abin nan kawai ba, a'a, ko me aka baka ana buƙatar menene? Amana. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin, a wancan kissa na Annabi Musa da aka kawo a cikin Suratul Qasas. Sa'annan bayan amana ana buƙatar adalci, mutum yayi adalci. Sa'annan bayan wannan ana buƙatar menene? Takawa, tsoron Allah. Mutum ya dinga duba me Allah ya ce, me Allah subhanahu wata'ala ya hana. Na huɗu ana buƙatar shura, shine ma'ana menene? Shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kashi iya jagoranci a cikin wannan al'umma, amma Allah subhanahu wataala ya ce mashi me? Wa shawirhum fil amr, kai shawara da su a cikin al'amari. Mu shugabannin suna shawara da mu? Gwamnan garin nan namu idan zai abu yana shawara? In kaga ya an fito ana wani abu, to wani abu ne aka an tada kayan baya. Ciyaman ɗinku idan zai abu yana shawara? Za ga mafi yawancin abubuwa da yawa daga ciki za ga ba a shawara, sai dai kawai kaga an zartar. In ma za su yi wani abu tsakaninsu ne, da wani ya tada kayan baya sai a ce mashi ba da account number, shikenan. Ko kuma a ɗauko Ghana Must Go, dan wannan ya fi ɗaukan hankali, ka gan shi zahiri tsirara, kaga kuɗin gashi nan a cikin Ghana Must. Amma za ga galibi mun kyala wa'incan mutanen, sai ga inda muke duka ba na ya kamata a daka ba. Ya kamata mu gane ina za mu daka. Malaman muke duka, malamai ya kamata a daka? Ga wa'inda za a daka can. Malami ka ce an bashi kaza, an bashi miliyan kaza, an bashi miliyan kaza. Yaushe kaga an ba malami? Da ka ganda an bani, an aka ban miliyan 16, zai wahala a ce ba za a sani ba. Dan kusa da ni sun san cewa ina samu miliyan 16. To amma kai mai maganan ma ya san ƙarya yake, amma za ga su ake duka. Amma ga wanda ake ba biliyoyi can babu duka. Wannan shine matsalar mu a arewacin Najeriya. Duk shugaban da muke turawa, za ga da shugaban da ke wakiltar mu, wani aiki suke mana a can? Suna yin aikin da aka tura su yi? Dan majalisar mu, muna da dan majalisa nan ko ba mu da shi? Muna da na jiha, wanda a jiha ya kamata ya kare abin da mu. Muna da me na tarayya, muna da sanata, muna da kaza. Dan Allah, idan za a yi wani abu haka suna zuwa su same mu a tattauna, a wayar da kan mutane? Babu. Galibin 'yan majalisa ma idan suka tashi, 'yan wasu jihohin, idan hutu ya tashi ko weekend, za a ga wani hotel suke zuwa su je su zauna. Kamar a jihar Kaduna, da yawa daga cikin 'yan majalisa na wasu jihohi a Bafura suke haɗuwa.
Da sauran hotel, amma sun fi haɗuwa a Bafra, Bafra Hotel, an san Bafra. Mafi yawanci za a gani ake haɗuwa, sai dai ga ana yin motoci daga jihohin, kaga daga Zamfara motocin 'yan Zamfara sun zo haka, sai dai a zo a gana da shi ba a gurin, amma shi ya fi ƙarfin ya koma can. Da zai nema zaɓe ina ya je? In ɗan majalisa yana neman zaɓe yanzu sai ya shigo masallacin nan, wanda za a kama babban limamin mu abinci haka nan, sai ga ya zauna yana cin abinci mu daga caka, wallahi bai da girman kai. An kawo Malam Yusuf abinci tare suka ci, bai da girman kai. Sai ya gan shi a teburin mai shayi ya zauna, ya je teburin mai shayin can na yamma da masallaci ya je ya zauna, a sa mishi shayi ya sha, ya shige cikin almajirai ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An raina mana wayo. Wa'annan abubuwan ya kamata a ce a gaba, ko muna da rai ko ba mu da rai, mu fara karantar da kawukan abin ya riga ya amine, an gama wannan, a canza wani salon. Mumini bai kamata a dinga cizon shi biyu ba. Idan taliya aka ba da, wanda za ga kullum ana maganar taliya taliya, mu mun san dai ba a ba mu taliya ba. Ni na san ba a ba mu taliya ba. An ba da taliyan an raba, wasu ma za ga wanda za ga labari ke zo a ba wani ma ya raba ya ke rabawa, a ba wasu raba taliya su ki rabawa misali, duk irin wannan. Amma ni babu wani wanda ya bani taliya ya ce in raba mutane. In an ba wasu, an ba wasu, amma taliya ake ba da, mu daina karɓar taliya. Ko kuma ma a canza salo, in ma taliyar ne haka nan, in ma ka karɓa ɗin haka nan, kai abin da ya dace. Ashana ake ba wasu saboda rainin wayo, sai a ɗauko ashana ana rabawa. Me ashana? Sa ashana. Idan ka je wani guri haka nan, ga kuɗi za a ba da. Lokacin da ake zaɓen nan, akwai guraren da muka je, dan lokacin na da mashin na dinga ɗaukan wasu haka nan, na ga dattijai irin za su tafi haka nan Tudun Wada ko wani abin nan, ya ɗauke su a mashin haka nan, ce bari in kai irin haka nan saboda rage musu abin nan wahala. A lokacin za ka je guri ga da mutum ya je haka nan, za ga ga 'yan jam'iyyar APC can a gurin wani inuwa, ga 'yan jam'iyyar PDP, ga 'yan kaza, wa'annan manyan jam'iyyun guda biyu za ga su dije haka nan. Sa'an nan sai wasu jam'iyyar. Idan ka je haka nan yanzu za ga kowanne yana da agent ɗinsa haka nan. Idan aka zo, za mu baka kaza, ka je ka dangwala mana kaza, za a ba da. Wallahi kuɗi ake ba da duka, babu wanda zaka ce ba kuɗi yake ba da, babu wani wanda zaka ce ba kuɗi yake ba da.